Jama'a, ashe jam'iyyar PDP ta musulunta, APC kuma ta yarda, saboda PDP wani babban wali ya baƙunce ta wanda ta karɓe shi da ƙyar. Da farko ta rubuta leta cewa ba za ta karɓe shi ba don ire-irensa illa ce a cikin fatin su, wanda APC ta ƙi karɓarsa, don haka ta yarda ta koro shi daga can. Yanzu faɗawarsa a PDP ta musulunta, ta karɓi kalmar shahada. Bayan da can mun ji addu'o'i da yake yi, wato wannan babban waliyi Zabiya mai kukan ƙarya, wanda mun ji addu'o'in da yake, "Allahumma alaika bi PDP wa jam'iyyatul alkafirat." Ya ce, "Allah, ga PDP nan gare ka, azzalumar jam'iyya ce kuma kafira, ka san yadda za ka yi mana da ita." To yanzu kuma muna jira mu ji sabuwar addu'ar da za ta janye waccan addu'a, sai a ce la'anallahu man la'ana PDP wa jam'iyyatul muslimat. Ita kuma APC kaga sai a kirkiro mata sabuwar addu'ar da ake son ita ma a kasara ta da shi. Muna matuƙar mamaki da mabiyan mutanen nan suke da ruɗani matuƙa da ba sa iya gane gaskiya. Duk zagin da za ku yi ko abin da za ku faɗi, ku faɗa, you are free to say anything you like. Kowa yana da freedom of speech, amma fa sai dai ku mutu dan sai mun faɗi gaskiya. Don haka Malam Zabiya mai kukan ƙarya, Allah ya jarrabe ka da mummunan son mulki a rayuwa, ka haɗu da muguwar jarabawa da baka iya tsallake mata. Ashe dama kai, Allah ya sauwaƙe. Izala kayan ƙarya, daga wawaye sai halakakku zaka samu cikinta. Ashe dama masu ƙaryar sunna su tawakkalin su iya mamu ne banda liman. Kai liman zaka zo kai ta cewa ayi tawakkali, ayi tawakkali, a cika tauhidi, amma kai da zaran jarabawa ta zo wurinka ba za ka iya karɓar wannan tauhidi da kaddara ba, ba ka iya tsallake ma jarabawar, amma kullum kana cikawa mamu masu tawakkalin baka kenan. Kullum kana cikawa mamu da surutu cewa su yi tawakkali, su dinga karɓar kaddara, kai kuma gashi ta zo gare ka, ka gagara cinye ta. Can ɗin ka gani ba sa'a, nan kuma ka tsallako ka dawo. To don haka muna jira a manno masa EFCC su fara binciken sa haƙoƙin al'umma, ina ya samu kuɗaɗen da yake salwantarwa na takarar kamfen a matsayinsa na malamin addini da ya haramta a ci zalun al'umma, a cinye haƙƙinsu. Tunda ya faɗa ya ce yadda ake mulki ba haka muke so ba, ba haka ake taimakawa talakawa ba. Kun gina kanku, kun tara kuɗin da za ku yi kamfen, kun bar al'umma cikin yanayi. Ka hau minista shekara 8, babu abin da kai na alkhairi har ka gama. Shekara 8 ya ko shekara 4. Don haka a manno masa EFCC su bincike shi, ya aka ya tara abin da ya tara, tunda mun san ba kamfani gare shi ba, ba wani kasuwanci yake ba, wata kwakwarar sana'ar da za ta bayyana mana cewa abin da ya tara ɗin nan yake salwantarwa, miliyan 100, miliyan 30, miliyan 50, shi ya samo su da kansa, ba dukiyar al'umma ba ce. Kuma dole muna da haƙƙin da za mu fito mu magana, domin ƙasar mu ce kuma dukiyar ƙasar mu ce, kuma muna da haƙƙi a cikin ta, ba su kaɗai aka yi wa ita ba. Da haka dole a fito a yi mana bayani, a tura musu saƙon nan. Allah ya sa mu dace.